Ba a taɓa sanin wata ƙasa ta waje ta kafa sansanin soja a Najeriya ba. Duk da sadda mun ka yaƙin Biafra, ba ƙasar da mun ka ba dama ta kafa sansani don ta taimake mu. A sha'anin Boko Haram, ba yadda ƙasashe waje ba su yi tururuwa suna su kafa sansani a Najeriya ba, ba ba su dama ba. Amerika ba yadda ba ta yi ba. A wancan lokacin ne Nijar ta kaɓe Amerika ta ba ta sansani. Alhali suna da sansanin Faransa, amma Najeriya ba mu zargi ta Nijar tana kula mana makarkashiya ba. Duk da Ingila da ta yi mana mulkin mallaka na shekara 60, ba ta da sansanin soja a Najeriya. Ya koyan wa musulmi, yana da kyau mu aji komi a muhallinsa. Muka sani, musamman masu bibiyar labarai sun sani cewa 'yan kwanakin nan akwai kikikaka tsakanin talakawan Najeriya da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu game da sabuwar doka haraji wadda shugaban ƙasa yake son ta maye gurbin tsohuwar doka. In muka lura, manyan ƙasa da talakawa da sarakuna da malamai duk sun nuna na damuwa akan wasu ɓangarori na wannan doka. Malamai sun tare a Abuja, sun kira masana, an zauna an duba dokan nan, an ga irin illar da za ta yi ma Najeriya, musamman wasu ɓangarori a cikinta, wanda ke nuna cewa za a ƙara lafta ma talakawa haraji kaɗan-kaɗan har sai ya kai inda komi zai ƙara tsawwalewa ya yi tsada. Wanda wannan ba ƙaramin hatsari ne ga halin da muka riga muka shiga ba. Ya muka iya a yanzu da muke ma, bala in wannan doka ta tabbata an koma samun hauhawar farashi. Haka kuma abin da yake nuna dagulewar sha'anin ilimi, saboda ayyukan TETFund da tagwayen ma'aikatun da ke tallafa ma manyan makarantu da ilimi, su ma shugaba yana so ya daƙile su. Wanda ke nuna nan gaba, in kun lura, kuna ganin ɗan talaka a private university kina yiwa ba shi yiwa. To makarantun gwamnatin ma nan gaba za su gagare ɗan talaka idan wannan dokar ta tabbata. To abin mamaki da damuwa shine da shugaban ƙasa ya buga kai ga ƙasa, ya watsi da duk kiraye-kirayen da ake yi. Ana ce masa ka ji tsoron Allah, ka tausaya ma talakawa. To ƙarin gashin kuma a cikin wannan sati sai ga maƙwabtanmu na kusa wanda muka ɗauke su kamar jini da tsoka, ina nufin jamhuriyar Nijar, su kuma suna so su kunna wata fitina tsakaninmu da gwamnati akan batun alaƙarmu da Faransa. Ita ƙasar Nijar tun bara da suka yi juyin mulki sun yi baran-baran da Faransa. Faransa ta yi musu mulkin mallaka kuma ta danne su tsawon shekaru, tana bautar da su, ta hana su wala. To mun yi musu murna da Allah ya fitar da su daga wannan ƙangi suka samu wannan yanci. Amma abin takaici, bayan sun subuce daga hannun Faransa, sadda ya kamata su miƙo hannunsu a nan Najeriya mu haɗa kai domin mu taimake su ga sabon yunƙurin da za su yi su samu ci gaba, a daidai wannan lokaci sai aka samu tsami tsakanin Nijar da ECOWAS, ƙasashen yammacin Afirka waɗanda Najeriya bisa tsautsayi da ƙaddara take shugabanci a wannan lokaci. Amma duk da haka Allah ya taimaki Najeriya da Nijar, an warware waccan matsala cikin ruwan sanyi bisa shiga tsakanin da malamai suka yi. Kuma tsakanin da Allah, wancan lokaci mun bayyana muku irin dattakun da shugabannin suka yi mana. Sun girmama mu, sun darajanta mu. Shugaba Bola Ahmad Tinubu ya saurare mu, ya yadda ya saba mu dukkan shugabannin ƙasashen ECOWAS da yake jagoranta akan ra'ayinmu, kuma ya amince mu shiga tsakani da gwamnatin Nijar sabuwa. Shi kuma shugaba Abdurrahman Tchiani ya tarbe mu, ya karɓe mu, ya girmama mu, har da liyafar abinci mai daɗi mana. Sannan ya saurare mu, ya yarda, sun yarda Allah tabaraka ta'ala ya kawo sulhu, ya mana maganganu masu daɗi masu nuna ya san darajar addinin musulunci, don haka yana girmama malamai. A taƙaice dai an ƙare wacce matsala cikin aminci. Allah ya hana ko yaƙi wanda duk ƙasashe ECOWAS a lokacin shi suke so. Amma shugaba Bola Ahmad Tinubu, bisa ga addu'o'in da kuka yi ta yi da jajircewa da shiga tsakanin da aka yi, sai aka samu kwanci hankali, ba a yaƙin ba. A wancan lokaci, in ba ku manta ba, mu 'yan Najeriya, musamman 'yan Arewa, mun nuna ma Nijar halasci sosai sosai, mun gwada musu 'yan uwantaka.
Shi yasa lokacin da wasu malaman ƙasar ta Nijar suka fara zagin Najeriya, suka fara cin mutuncin mu da la'anta shugabanninmu, ƙungiyar Izala ta jawo hankalinsu. Ta ba daidai ne mun yi tsaye muna kariyar ku, ku ko guda kuna cin mutuncin mu ba. To muna ganin kamar duk wannan ta wuce. Shekaran jiya Laraba, ko in ce kafin haka, sai ga matsalar Lakurawa ake ce musu ko? Ita kuma ta sake kunnu kai. Wanda masana sun sani da cikin Nijar suka zo. Najeriya ta nuna damuwa sosai akan haka, amma ba ta zargi gwamnatin Nijar ba. Aka zo aka ce an kawar da su, an tura su, an kore su. To yanzu sai ga shugaban ƙasar Nijar kuma ya sake ɓullowa da wata magana mai nuna yana zargi ko kuma yana da tabbacin ma Najeriya ta ƙulla wata yarjejeniya da Faransa. Har yana can shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karɓi kuɗi daga Faransa domin Faransa ta kafa sansani a cikin Najeriya, a jihohin Sokoto da Kebbi da wani yanki na Borno, wai don a dagula lissafin Nijar ko don a kai mata hari. Gwamnatin Najeriya da sauri ta fito ta musanta wannan zargi, amma in muka lura, wanda ke bibiyar social media ya lura talakawa da yawa sun yarda da wannan magana, har sun shiga tsinuwa da la'anta shugaba Tinubu. A can Nijar kuma na ga wani clip yau da safe wanda ya nuna jiya sun yi wani gangami mai yawa, sun je majalisar dokokinsu suna tsine ma shugaban Najeriya. Jama'a, wannan lamari in mun ɗauke shi da wasa, wallahi yana da matsala. Abin da nake so in ce, abu na farko, wajibi ne a yi bincike kamar yadda Allah ta'ala ya umarni a Suratul Hujurat. Irin wannan magana in ta taso, yana da kyau a yi bincike. Wanda ba mu hana ƙasar mu ta hulɗa da kowace ƙasa ba in tana ganin hulɗar za ta amfane mu. Kuma ba shi yiwuwa don Nijar ta yanke hulɗa da Faransa a ce mu ma Najeriya wajibi ne mu yanke hulɗa da su. Don mu ba alaƙar mai gida da yaron gida tsakaninmu da Faransa ba. Su alaƙar su kenan, amma Allah ya taimake suka kore su. To mu in mu yi alaƙa, alaƙa aboki da aboki za mu yi, kamar da muke da sauran ƙasashe. Amma duk da haka, wannan zargi na shugaban ƙasar Nijar in ya tabbata, to fa shi ma akwai matsala. Domin Faransa ba amintattu ba ne ga harkar tsaronmu ko alama. Bilhassali ma, masu bincike da yawa suna zargin rikice-rikicen da muka shiga a Najeriya a tsawon tarihi, suna zargin akwai hannun Faransa a ciki. Tun daga matsalar Biafra, ana zargin su da ba da makami, ana zargin su da horar da sojoji, ana zargin su da ƙulla maƙarƙashiya su da ƙasar Ghana wancan lokaci. Daga baya abin da ya faru na Boko Haram, shi ma ana zargin akwai hannun Faransa a ciki. Kai har wannan matsalar ta Lakurawa ta kwanan baya, akwai hasashen cewa Faransa na da hannu a ciki. Shi yasa suka bullo ta ƙasashen Faransa. To na ji daɗi da na ji yau da safe a BBC, mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, Nuhu Ribadu, yana cewa ya ba da umarni 'yan jarida su yi bincike duk waɗannan wurare da shugaban Nijar ya faɗa, tsakani da Allah akwai sojojin ƙasar waje a wurin. Hukumar Majalisar Ƙoli ta Shari'ar Musulunci a Najeriya ita ma ta ba da umarni, ta kafa kwamiti ta duk inda limamanmu da malamanmu suke a wannan yankuna na Kebbi da Sokoto da Borno da ma sauran duk jihohi takwas wanda ke da makwabtaka da Nijar, don Allah su sa ido su bincika, a ɗauko mana rahoto idan an ga alamun sojojin Faransa ko na wata ƙasa ma ba Faransa ba a wurin. To kuma an samu bayani a tuntuɓe mu, kuma mu yawaita addu'a, Allah ka tona asirin duk wanda ke so ya kawo mana tashi hankali a Najeriya. Zaka abu na farko, mu ƙarfafa matsalar binciken nan, ko da kuke nan Kebbi, wanda suke kan iyaka, a binciko mana a gani. Kuma an gani, yau duniya ce, a ɗauka da waya a turo mu samu tabbaci. Ai shugaba Obasanjo ya taɓa son ya ba gwamnatin Amurka dama ta aje sansani a nan, amma 'yan Najeriya suka hana. Wannan ma zargin ya tabbata, 'yan Najeriya sai mu yi tsaye mu hana shi. Abu na biyu, ina son gwamnatin Najeriya ta ɗauki izina daga wannan lamari. Me yasa da wannan magana ta zo da yawan talakawan Najeriya suka karɓe ta har suka ta tsine mu shugaban mu albarka? Saboda gwamnatin Najeriya ta kasa gina aminci tsakaninta da talakawa.
Talakan Najeriya bai yarda da shugabanninsa ba. Saboda mi? Saboda ba su yi abin da ke gwada suna son shi ba. Mu ɗauki wannan matsalar ta haraji misali. Kowa ya fito ya ce illa gare ta, shugaba ya ce babu ja da baya. Ina so da ƙauna nan? Ina sanin maslaha? Wajibi ne gwamnatin Najeriya ta dawo ta nemi yarda talakawa, su rage yin abubuwan da ke sa mu kyamace su, su rage almubazzaranci da dukiyanmu. Suna zuwa suna ciyo bashi, suna kashe shi wajen sayan jirgin sama da jirgin ruwa da yawon shakata da jin daɗi da bukukuwan masha a daraha, suna kashe kuɗin anan. Abu na uku, dole ne mu ƙara tunatar da kanmu mu 'yan Najeriya muhimmancin sanin ciwon kai da kishin ƙasa. Kishin ƙasa jama'a fitira ce, halitta ce ta Allah ga dukkan mutane, kai har da dabbobi. Ina so in tabbata maka tun kiyayen ka sai da ita daga Najeriya a kai ta Nijar ba za ta yi rayuwar jin daɗi ba. Ta fi son Najeriya da Nijar. Tumakin Nijar da muke so muna laye da su a nan ba don suna so ake baro su da ƙasar su ba. Bincike ya nuna ba wai dabbobi ba, duk da shuka tana da kishin ƙasa. Akwai shukar da in ka cire ta daga yankinta ka kai ta ƙasa wallahi ba ta yi, saboda baƙin ciki. To kishin ƙasa sunna ce ta Allah, kuma babu ƙasar da ka ci gaba wallahi in 'ya'yanta ba su kishinta. Don haka kada mu bari matsalolin shugabanninmu su samu kauce ma hanya. Har abada naka shine naka. Bahaushe na cewa ko hannunka ya ruɓe baka cirewa ka yi suwa, ko baka ba. So mu nemi maganin cutar mu ta hanyar komawa ga Allah, mu roƙi ya mana gyara, ya ɗora gyararru a kanmu, ya tausaye zukatan shugabanninmu a gare mu. Mu riƙa sauraron hudubobin da ake ƙasar Saudiya, hudubar Makka da Madina, duk sanda an kai ta sai ka ji an wa shugabanni addu'a Allah ya kama hannayensu, Allah ya hana su sulɓucewa, Allah ya hana su zamewa, Allah ya hana su yin abin da zai kawo matsala, Allah ya daidaitar da al'amarinsu, Allah ya ba su lafiya, ya gyara kwakwalensu, ya sa musu so da kishin talakawansu. Sannan ina son mu riƙa rarrabe abubuwa cikin natsuwa jama'a. A tarihin Najeriya ba a taɓa sanin wata ƙasa ta waje ta kafa sansanin soja a Najeriya ba. Duk da sadda mun ka yaƙin Biafra ba ƙasar da mun ka ba dama ta kafa sansani don ta taimake mu. A sha'anin Boko Haram ba yadda ƙasashe waje ba su yi tururuwa suna su kafa sansani a Najeriya ba, ba ba su dama ba. Amerika ba yadda ba ta yi ba. A wancan lokacin ne Nijar ta kaɓe Amerika ta ba ta sansani. Alhali suna da sansanin Faransa. Amma Najeriya ba mu zargi ta Nijar tana kula mana makarkashiya ba. Duk da Ingila da ta yi mana mulkin mallaka na shekara 60 ba ta da sansanin soja a Najeriya. Ya koyi wa musulmi, yana da kyau mu aji komi a muhallinsa. Ina ganin ya kamata ‘yan uwanmu na Nijar su yi sha'aninsu, ‘yan Najeriya su yi nasu, a daina zarge-zarge da jifar juna da miyagun kalamai waɗanda za su iya ɓata zumunci. In uwanmu ‘yan Nijar muna ƙara tabbatar musu cewa ‘yan uwantakan muna nan daram, babu abin da zai wurgaje tan Allah ya so. Amma mu da su talakawa mu daina shiga al'amarin shugabanni. Duk shugaban da a Nijar yau ko Najeriya ko kowace ƙasa ya zo ne don ya tafi, amma ƙasar tana nan. Saboda haka talaka su daina ingizuwa da maganganun shugabanni. Tsakanin da Allah ko kaɗan ban ji daɗin clip nan da na gani suna la'anta shugaba Tinubu a Nijar ba. To ya kamata talakawan Nijar da talakawan Najeriya su daina tsoma baki ga faɗan shugabanni. Mu yi addu'a Allah ya kawo sasanci. Sannan kamar yadda ce mu yi bincike wannan tuhuma da zargi gwamnatin Najeriya ta ƙaryata. Amma inda hujja za ta tabbatar gaskiya ne, mu 'yan Najeriya sai mu tashi mu yaƙi wannan ƙudurin don ba zai tabbata ba. Biiznillahi ta'ala. Su kuma shugabannin Nijar in za mu ba su shawara, za mu faɗa musu cewa su yi haƙuri da 'yan uwansu ƙasashen ECOWAS. Domin haɗin kai tsakanin ƙasashe yana da amfani. Tun da aka yi wannan juyin mulki a Nijar sun fice daga ECOWAS gaba ɗaya. Sun janye sojojinsu na haɗin gwiwa wanda aka sa tsakanin Najeriya da Nijar da Kamaru da Chad sun ce ba su buƙata. Sannan sun ɓata da makwabtansu Benin. Yanzu kuma sun dawo suna so su wargaza alaƙar mutunci da zumunci tsakaninsu da Najeriya. Ba ni zato wannan zai zama maslaha ga Nijar wallahi. Da haka muna roƙo Allah mu ɗauki sarki ya kawo mana aminci da zaman lafiya.
Muna roƙon Allah ɗauke sarki ya ɗauke mana fitina kowace iri. Wannan rigingimu da suke tsakanin shugabanni, muna fata Allah ya kawo sasanci tsakaninsu, kuma za mu iya ƙoƙarin mu don ganin an sasanta su in Allah ya so. Amma dai muna son talaka dala su cire bakin su daga wannan. Yanzu me amfanin ka tsine ma shugaban da ke jagorantar ƙasar ka? Kana cikin mota kana la'antar direba, an yi hatsari wa a cikin ruwa. A ba ni ba, shi dai. To ya kamata mu zama masu hankali jama'a. Allah ya kawo mana aminci, idan mun mu da zaman lafiya ya hana mana shaidan samun dama a kanmu. Mu wa musulmi, ina so yi amfani da wannan dama in roƙi yan uwa, kasancewa mun shiga yanayi na ɗari wanda ko da kana jin zafi yanzu da rana, da dare kowa ya san abin da ake ci. Muna da yan uwa bayan Allah lungu da saƙo ko ina, wasu yan gudun hijira ne, wasu talakawa ne, waɗanda ba su da sutura ta sanyi da za su sa ko su lulluɓa a cikin dare. Haka ina kira ga jagoran wannan masallaci da kwamiti wannan masallaci da al'ummar da duk wannan jawabi yake kai gare su, Allah mu yi wata yakuwa ta musamman ta samun kayan sanyi domin a raba bayan Allah, musamman barguna da riguna na sawa wanda ake iya fita sallah asuba da sauransu. Yan uwa musulmi a jihar Kebbi, muna ƙara muku godiya. Jiya mun kammala karatun musabaqa alƙur'ani ta 39 da ta kama a wannan jiha. Mun yaba ma karimcin mutanen jihar Kebbi, mun yaba ma ƙwazonku da ƙoƙarinku da halartarku da ƙarfafawarku, kamar yadda mun yaba ma gwamnatinku bisa ga jajircewar da mai girma gwamna Comrade Nasiru Idris ya yi wajen samar da isassun kuɗaɗe a gudanar da wannan gasa, wanda ya kafa kwamiti babba ƙarƙashin jagoranci mai martaba sarkin Kabin Argungu da kwamishinoni wajen guda bakwai da wasu daga cikin malamai da sarakuna. Ya hannunta musu kuɗi, sun yi ma makarantar Alƙur'ani hidima duk yadda ya kamata. Ba mu ma ƙara sanin ƙoƙarin da an kai sai gobe idan Allah ya kai mu lokacin rufewa, muka je da za a karrama waɗanda Allah ya ba nasara a cikin wannan gasa, kusan su ina jin su wajen 50 ko 60, kategori guda shida, kowane ɓangaren mata mutum biyar, ɓangaren maza mutum biyar, su 60 za a karrama su gobe. Za ku je da za a ruwan motoci da kuɗaɗe da abubuwan alheri don a ƙara nuna cewa jihar nan jiha ce da take darajanta Alƙur'ani. Muna roƙon Allah ɗauke sarki da sake haɗa ma irin wannan munasaba shekarar baɗi a jihar Borno da ta fara nuna sha'awa ga wannan, ko kuma wata jiha da Allah tabaraka ta'ala zai zaɓa. Allah ɗauke sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya gafarta mu gabatan mu da iyayenmu. Allah ya zaunar da wannan jiha ta Kebbi lafiya. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Duk waɗanda ke so su kawo mana cikas ga al'amuranmu ko su kawo mana matsala ga zaman lafiyarmu, Ubangiji ya ɗauke sarki kai mana maganin su, ka rufa mana asiri. Allah ka sa mu cika da kalmar tauhidi. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واعف عنا يا مولانا انك عفو كريم. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.